Kuma ya muku Allah ya isa ta biyu domin kun cuce shi. Wa ya ce ku tsare wa mutane hanya dan za ku yi sallah? Wa ya sa ku ku tsare wa mutane hanya dan za ku yi sallah? Wannan ba addini ba ne. Ko a iya towa da gawa wanda za ta iya lalacewa, a iya towa da mara lafiya, a iya ɗauko abubuwa da yawa. Wani matafiyi ne jiransa ake, kawai ku zo ku tare masa hanya awa ɗaya saboda jahilcin mutane kawai dan za ka yi sallah. To shi ba sallah yake ba, ba shi da haƙƙi akan hanya. Shi arne ne, business ɗinsa zai tafi, mara lafiya yake da shi a asibiti, gawa ce aka ɗauko, a 'yan kwana-kwana ne, wuta ce ta tashi a wani guri za a je kaiwa. Kawai mutane saboda sa'abar a cutar da mutane sai a zo kawai a blocking hanya wai za a yi sallar juma'a. Ina ruwanmu da sallar juma'a taku? Su kuma hukuma ba ta yi exit hanyoyi irin na ƙasashen musulmi da aka waye ba. In an taho daga wannan ba ma za ka yi masallacin a inda zai cutar da wani ba. Nan ku yanzu zai rushe gidansa sai ya mai da shi masallaci, kuma a ta rigima. Constitution ya ba shi dama ya addinin sai yadda ya ga dama. So da tsabar rashin sanin addinin, to ba daidai ba ne ba. To matafi ko da gashi ga inda za a yi juma'a ya wuce wasa, ba sai ya zo sallar juma'a ya tsaya ba. Sai na ukun shine mai bawa. Bawa ko da gashi inda ake juma'a ya zamansa, sai kun idar da tashi ya bara ku kama ya sallah azhar ɗinsa, ba wanda zai ce masa komai, musulunci ya ba shi dama. Shine man hadara aljuma'ata min zil uzri alayhi an yadkhula ma'ahum faltadri wa ma ala unsa wala ahla safar wal abdi fi'luha wa illa hada. Ko da ga su ga gurin wayannan mutum uku ba za su tsaya su yi sallar juma'a ba. To shi yasa akwai abubuwa da suke wajabta juma'a, akwai abubuwan da suke haramta zuwa sallar juma'a, akwai abubuwan da ake dakatarwa akan sallar juma'a. Za mu ji wannan babi ne yana da amfani saboda ita sallar juma'a farilla ce, wajibi ce. Zuwa juma'ar farilla ce, wajibi ce. Amma mu tsaya mu dan ji karatun. In mun ji sai mutum ya gane ya zai ya gyara. Wannan babin yana da matuƙar muhimmanci, yana da matuƙar muhimmanci musamman a yanzu, domin wannan addini yake tabawa, ibada kai tsaye. Mutane sun ɗauki juma'an nan kamar wani abu da ba mai muhimmanci ba. Sai ga mutum baya zuwa sallar juma'a ba sai an tada sallar. To bara dai zaka ji.
والسعي إلى الجمعة فريضة.
A tafi zuwa masallacin juma'a wannan dole ne inda kai musulmi ne, banda waɗanda ake cewa suna da uzurrurruka wanda shari'a za ta faɗa. Dole ne, domin ita wannan ranar juma'a rana ce mai daraja, rana ce mai alfarma a gurin Allah. Manzo Allah sallama yana faɗa a wani hadisi, khairu yawmin dala'at fihi shamsu, annabi ya ce yawmul juma'ati, mafi girman rana a gurin Allah da rana.